Ka kiyaye, ka yi aiki domin ka samu wannan dama. Manzo Allah ce za a zo da mafi tsananin wahalar mutane a nan duniya, wanda talauci ya kai masa talauci amma ya bi Allah. Za a zo da shi ran tashi alƙiyama cikin ɗan aljanna, za a tsoma shi a cikin aljanna, a tsumbula shi a cikin aljanna, a ɗago da shi, a ce ya kai bawan Allah, ya kai ɗan adam, ka taɓa haɗuwa da alkhairi da wahala tun da kake a rayuwanka? Ka taɓa ganin wahala? Ka taɓa shiga cikin wahala? Ka taɓa haɗuwa da tsananin wahala a rayuwanka? Zai ce a'a, wallahi ya Allah, ban taɓa ganin wahala ba. Wallahi ya rabbu, ma marra bi bu'san qattu, ni ban taɓa haɗuwa da wani wahala ba, ba wani wahalan da ni taɓa haɗuwa da shi, ba wani tsananin da ni taɓa shiga cikin sa tun da nake a rayuwata. Ya manta saboda ni'ima aljanna. Kai ƙoƙari kai haƙuri malam, akwai tsawon tafiya. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, zai rasu ya aga shi na kuka. ‘Ya'yansa da ‘yan uwa da abokanan arziki suka ce, me yasa ke kuka? Ya ce, ma abki ala duniyakum hafi, ba ina kuka ba ne akan wannan duniya taku, walakin abki ala bu'd safari, ina kuka ne saboda tsawon tafiyata. Fala adri, ban sani ba, a ruhi tasihu ila jannati fa ummiha, wannan ran nawa za a ji da shi aljanna ai mai ni'ima in samu ni'ima aljanna, aw ila nari, ko za a kai ni wata jahannama ne fa wa'aziha, ko ai min azaba. Abu Hurairah radiyallahu anhu yana kuka saboda wannan tsawon tafiya. Kai kana nan kana ta haukan banza da yi, kana ta bankaura da bata maka kanka lokaci. Ina ka zo duniya? Daga ina kake a duniya? Ai an kana kumfan baki akan duniya, ba ruwanka da darasi, ba ruwanka da karatu, ba ruwanka da alqur'ani, ba abin da ya dame ka da musulunci ya ci baya ko ya ci gaba. Kai dai abin da ke damun ka duniya. Sai karan kana za ka yi a duniya, a ɗauke ka a sa ka rami, a binne ka a cikin rami, a juyo a yi abin da aka ke yi. Duk abin da ka sani za a yi don ka mutu, ba za a bari. Muna nan mun shagalta. Yau mutane ba abin da ke damun su sai maganar siyasa. Yau ba abin da ke damun sai abin da shafi duniya. Matasa, yaro kan ƙarami ka ga shi yana abin da ke magana hustling, ya zai samu kuɗi. Ina za mu je? Ina za mu? Me muka aikata? Me muka yi a wannan rayuwar tamu ta duniya? Yaushe ne ka cire maƙudan kuɗi wanda kana jin nauyin kuɗin ka ba da su akan addini? Yaushe ne ka tashi kai ƙiyamul laili? Yaushe ka ba alƙur'ani lokaci? Magabata kuka suke akan wannan duniya, kuka suke yi. La hawla wala quwwata illa billah.
كم جاد من فضله قبل.